Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Abubakar Kadarko, ɗauke da labaran Safalma. Shugaba Muhammadu Buhari ya sanya hannu ga sabuwar dokar da majalisun tarayya suka gyara. A lokacin da ya kammala sanya hannu akan dokar, Shugaba Buhari ya yi imanin cewar sabuwar dokar zaɓe ta shekarar 2010 da aka yi wa gyara yanzu tana cike da alƙawullan ci gaban da za a samu ga tsare-tsaren gudanar da karɓaɓɓen zaɓe. Ya bayyana cewar ɓullo da fasahar zamani a tsarin zai taimaka ƙwarai, ba kawai samun sauƙin aiwatarwa ba kaɗai, zai samar da inganci tare da fito da lamuran zaɓe a zahiri da kuma rage ɓacin rai. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, ta ce sabuwar dokar da Shugaba Muhammadu Buhari ya sanya wa hannu ta ƙunshi abubuwa da dama na ci gaban da za a riƙa gudanar da ingantaccen zaɓe a Najeriya. La'akari da abin da sabuwar dokar ta ƙunsa, hukumar zaɓen ta ƙasa ta nuna jin daɗin muhimmancin muhawarar da aka yi tare da aiwatarwa ba tare da ɓata wani lokaci ba. A wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labaru na hukumar zaɓen, Festus Okoye, ya fitar, ta nuna cewar hukumar zaɓen ta gudanar da wani ƙware-ƙwaryen taron tattaunawa a ranar Asabar ɗin nan domin fito da wani cikakken tsarin gudanar da zaɓen shekarar 2023. Shugaban Majalisar Wakilai ta Tarayya, Femi Gbajabiamila, ya yaba wa ƙoƙarin Shugaba Muhammadu Buhari na sanya wa dokar zaɓen da majalisun tarayya suka amince da ita. Gbajabiamila ya ce matakin da Shugaba Buhari ya ɗauka na cikin ƙoƙarin da jam'iyyar APC ke yi na kafa wani kyakkyawan tarihi da zai inganta tsarin dimokuraɗiyya a Najeriya. Don haka ne ma ya yi kira ga dukkan masu ruwa da tsaki, musamman hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, da ta tabbatar da fara aiwatar da abin da sabuwar dokar zaɓen ta ƙunsa, ta yadda za a gudanar da ingantaccen zaɓe a shekara mai zuwa. Labarun na zo muku ne daga tashar Safalma TV Radio. Za a iya laluba mu ta shafinmu na Facebook ko Twitter ko Instagram ko kuma a YouTube. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa, wato ASUU, da kuma gwamnatin tarayya wadda ministan ƙwadago Dr. Chris Ngige za su ci gaba da tattaunawar sasanci a makon gobe domin kawo ƙarshen yajin aikin da ƙungiyar ta ASUU ke cikin yi a halin yanzu. Rahotanni sun nuna cewa ganawar da ɓangarori biyu suka yi a makon jiya ba ta haifar da ɗa mai ido ba. A dai ranar 14 ga watan Fabrairun bana ne ƙungiyar ta ASUU ta faɗa wani yajin aiki na makonni 4 domin fafutukar neman a biya buƙatun membobinta ta fuskar ingantuwar aikin da suke yi. Jakadan ƙasar Ukraine a Najeriya, Kidoda Beleri, ya bayyana wa gwamnatin tarayya cewar ba zai yiwu ba a iya kwashe ɗalibai 'yan ƙasar nan daga ƙasar Ukraine a halin yanzu, saboda sararin samaniya gurɓatacce ne sanadiyar yaƙin da ke faruwa tsakanin ƙasashen na Ukraine da Rasha. Ya bayyana haka ne a lokacin da ministan harkokin wajen ƙasar ya gana da jakadun ƙasashen Ukraine da Rasha a Najeriya, Kirdo da Beleri da Alexei Bashashin, daban-daban kuma sirrance. Tun ranar Juma'a ne dai gwamnatin tarayya ta gayyato jakadun ƙasashen biyu a kan rashin jituwar da ke faruwa tsakanin ƙasashen biyu da kuma buƙatar ganin an kwashe 'yan ƙasar nan da ke zaune a ƙasar Ukraine. A halin da ake ciki yanzu, akwai kimanin yawan 'yan Najeriya 5,600 da ke zaune a ƙasar Ukraine.